Akwai darasi sosai a cikin wani labari da yake tashe a yau ɗin nan, inda wani malami yake ba da labarin wani matashi wanda wata mata ta neme shi da alfasha. Bayan ya ƙi amincewa, sai ta saka shi a cikin matsala har abin ya kai ga kotu. Ƙarshe dai ya faɗi wata kalma wacce wannan kalmar ta tabbata kalma har zuwa tashin alkiyama tsakaninsa da wannan mata. Domin kuwa ana cikin wannan shari'ar yayi wani abu da ya ba wa kowa mamaki, ya tashi hankalin kowa da kowa. Wani labari kuma ma dai mai ban mamaki, mai cike da ban haushi da ban takaici, wanda zai sa ka jima ka ƙara kyamatar wannan duniyar. Wani ɗa da ya kai ƙarar mahaifiyarsa kotu, sai ya haɗu da wani alkali mai hikima. Batun wannan da ake cewa Nafisa Abdullahi, wacce ta ce ba za a hana ta rufe kanta ba, sannan ita ba robot bace, ma'ana dai ba za ta biyayya ga miji ba, wanda ya janyo cece ku ce hatta kai ga malamai suna martani game da maganganunta. Wani ya ba da shawara da a daina kula ta, domin kuwa shin ta ma yadda da Allah da kuke janyo ayoyi, kuke janyo hadisai, kuke kafa mata hujja da su? A cewarsa, a cewar wannan mai magana, ya kyauta a ce a ƙyale wannan mata, domin hanyar da ta zaɓa wa kanta kenan ta je can ta karata. A taƙaice dai bata kai darajar da za a riƙa wani magana akan ta ana wani cece kuce ba, inda ya rushe ta tare ma da waɗanda suka shirya shirin suke hira da ita, har wannan bidiyo ya fito ya janyo cece kuce a tsakanin jama'a a kafafen sadarwa na zamani. Duk waɗannan bidiyoyi za mu sako muku su a jere ba tare ɓata lokaci ba. Bari mu fara da bidiyon da malam ya ba da labarin wancan matashi wanda wannan mace ta yi masa kazafi, kuma ƙarshe abin al'ajabi ya faru a wajen, wanda ya bar darasi akan al'umma har zuwa tashin alkiyama.
Wannan kissan ni ba a gabana aka yi ba, amma waɗanda suka ji kissan suke faɗa min cewa wani yaro matashi ne yana aiki a wani gida, sai wata daga cikin mutanen gidan ta nemi ya saba wa Allah, sai bawan Allah nan ya nuna kamewa da kunya ya ƙi amincewa. Sai ce ita ko za ta yi mai sharri. Shi kenan ko sai ta ƙulla mai sharri akan cewa ya neme ta da ƙarfi. Shikenan aka tattara magana, yaron gida ya yi kaza, sai wurin 'yan sanda. 'Yan sanda suka yi bincike, ce wallahi shi bai ba, ba abin da zai ƙara akan wannan. Aka ce to ai ga ta zo da kayanta a yage tana kuka. 'Yan sanda suka ce su ba su gane wannan ba, a wuce kotu. Aka je kotu, aka yi tambaya, ke me ya faru? Gashi kai me ya faru? Ya ce wallahi shi bai neme ta ba, bai mata komai ba, ita ce ta biyo shi har ɗaki kuma bai mata komai ba. Ya ce amma wani shari'an sai a wurin Allah, wata shari'an Allah ne kaɗai zai warware ta, duk abin da za a yi mai a yi mai. To wannan kalmar da ya faɗa kamar ta fusata alƙali, da ya ce wata shari'an sai a wurin Allah, Allah zai warware ta, duk abin da za a yi mai ya yadda a yi mai. Yana faɗan wannan maganan sai ya sa kanshi akan tebur ɗin da ke gaban shi ya haka, kamar ya haɗa kai da gwiwa. Shikenan alkali ya ci gaba da magana, kamar maganan yaron nan ta fusata shi. Sai aka kula da yaron nan tun da ya sa kan nan ko motsi baya yi. Ana taɓa yaron nan sai ya bingire, ashe mutuwa ya yi. A gaban alkalin a kotun ya mutu. Mutanen kotu kowa ya tuna da kalmar ƙarshe da yaron ya faɗa, ya ce duk abin da za a yi mai a yi mai, amma wata shari'an sai a gaban Allah. Sai ya kwantar da kai, sai Allah ya zara ran nashi. Ashe wannan shari'an sai a gaban Allah, sai a gaban Allah. Da aka ce ya mutu, yarinya kuma sai hankalinta ya tashi. A kotun ta ƙaryata kan, ta ce wallahi ƙarya te me, ita ta neme shi ya guje ta, ce sai te mai sharri. Iyayenta suka taso, shine kika sa muka zo kotu, gashi bawan Allah nan ya mutu. Aka fara hayaniya, ƙarshen ta dai wannan shari'a sai a gaban Allah. Saboda haka jama'a, rayuwar nan ba ta da yawa, rayuwar nan takaitacciya ce. Rayuwar mu ta al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 60 aw 70 ne. Haka amaru ummati, kamar yadda annabi ya ce, mu yi haƙuri.
Kai ta gaya ma cewa tana so ta bi Allah ne? Ko an gaya ma tana sha'awar rayuwar musulunci ne? Kuna ɓata wa kanku lokaci. Dan girman Allah, dan Allah, dan annabi, ba na son a ƙara samun wani malami ya magana akan wannan abu. Wayanda suka yi a ba su haka, amma dan Allah, musamman da irin su Professor Makari, irin su Professor Isa Yalwa, irin su Professor Pantami, irin su manya-manyan malaman nan namu dai, dan Allah dan annabi ku shiru, kakku ƙara, kakku ce ma yarinyar nan komai. Wannan yarinyar ba fa musulunci ta ce muku ta zo yi ba fa. Maganan gaskiya kenan.
Kuna ta faman zuzuta ta sai ta yi musuluncin nan, sai an gane da tana sha'awan haka ne, ba ta so. Ku ƙyale ta. A kan ta aka fara iskanci? Ku ƙyale duk iskancin da za ta yi, ku ƙyale ta ta yi abin ta. Ra'ayi ne. Ra'ayi riga. Annabi ya ce ki sa hijabi, ki sa abu ki rufe kanki, kar a ga gashinki, kin ce sai kin yi. An ce bai da kyau, kin ce ra'ayinki ne. To mutum ya gaya muku ra'ayin shi yake yi. Annabin nan ta gaya muku ba ta shi take ba, ba ta son abin da ya faɗa ɗin, ba za ta ba. Me kuke ɓata kanku lokaci? A'a, turawan nan ta gaya muku sun fi mata irin ɗabi'un annabin. Abin da suka ce ta yin shi take yi, irin dressing ɗin nasu shi take yi, yaran nasu shi ta ɗauka ta sa a gaba take haddasa kullum. Ƙur'anin nan ba ta kanshi take ba, larabcin nan ba ta kanshi take ba, addinin nan ba ta kanshi take ba. Kun taɓa ji ta fito ta yi da'awa? Ku kuna kallon a matsayin shi wannan wanda yake fim ɗin wai shi kuke kwaikwaya a tarbiyya. Ba fa message ɗin cikin fim ɗin shine tarbiyya, amma ba mutumin ba, actan ba. Yanzu Nafisa wallahi fim nawa ta yi take koyar da abubuwa, amma gashi nan asalin rayuwantan ba abin musulunci ba ne. So da wannan za ta ruɗu wasu jahilan ƙilƙuman yara su bi ta fu, wai ni Nafisa Abdullahi nake so, Nafisa Abdullahi nake so, wai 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 ku ta binta. Arne za fa iya ɗauko arne ya zo ya acting film as musulmi ya wuce. Za a iya ɗauko ɗan iska ya acting as malami ya wuce. Za a iya ɗauko karuwa ta zo ta yi acting as malama ta wuce, ba komai. So dan ɗan iska ya zo yana gaya muku wai ga yanda za a bi Allah wai wai wai, shikenan kuma sai ku je kuna kwaikwayon rayuwar shi. Ta gaya muku ba addinin nan za ta yi ba. Me na damun kanku? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kafara a kaina. Nafisa Abdullahi wallahi tallahi ba za ta iya karanta suratul Fatiha gan da kyau ba. Wallahi ba zai kawo ba. Idan kuma ƙarya ne ta gwada. Na ba ku wannan, ta gwada ta karanta mana suratul Fatiha. To wanda bai gama sanin wannan ba, wai kana wai ƙoƙarin wai ka nusa shi da wasu hadisai wanda abun sai an shiga ƙwaƙwalwa an bincika. Eh, yanzu ka ce mata zo in kashe ki da larabci, wallahi bata sani ba. Zo in kashe ki, ko kashe ta za ka yi ka caka mata wuka, ba za ta iya fassara maka ba. Amma ta iya da turanci. So mutum daga nan ka gane inda mutum ya ɗauka, ku bata ta yi hanyar ta mana. Dan Allah dan annabi a daina wa yarinyar nan wa'azin wai wani wai waye waye. Akwai wanda suna amsa ni musulmi ne misali, amma ba zan bi abin da addinin ya ce in yi ba na aiki, amma ina kirarin musulmi ne ni. To irin su kenan. Wayannan gayin ta zo ta haɗa su ana ta wani ihu, suna ta wani wai ana podcast ne ko me ko interview ne ko me suke da ita ne ban sani ba. Ana ta ɓata kai lokaci, jahilci ya haɗu da jahilci, su ma sun kasa kawo wani hujja da zai sa wai a gane ga abin da ake so a cimmawa. Mace ta haɗa ku biyu sai buga ku da ƙasa take, tana ta buga ku da ƙasa da wani ideology kafiran banza da wofi. Kun zauna ana ta fama wai ana so wai a shawo kan wai lamarin. Da Allah ku ƙyale ta ta je ta yi abinta. Yawwa, ni na ga tana wannan abin daɗi nake ji. Ta buɗe jikin, ta waye, ta girgiza, murna nake. Ba sun ɗauki hanyar da suke so ba, ku bar su. Ku bar su. Yawwa. Allah yana yafa laifi ne wanda ya yi bai sani ba. Wannan tana sane, ta ce muku tana sane. Dimo ake ce mata karki yi, shi ne za ta yi. Kun gane? Idan aka ce karki, ma'ana annabi ya ce karki buɗe gashi ki sai ta yi. Abinda a sak a wurin ake wannan maganan, kan wannan maganan gashi. Ta ce ita kuma sai ta yi. Kun gane? Allah ya hana ki kinƙi, annabi ya hana ki kinƙi, ya ce a yi kinƙi, ya dan Allah dan annabi kai waye kai? Kana malami wai zaka zo kana ma wannan wa'azi, wai har kai tunanin wai za ta saurare ka, ta fahimci wai wannan magana da an gaya ma ƙasar wajen da take zama a banza ne? A banza ne tukunna? Kuna ma ɓata lokacin koyo wani wai namiji wai da mace wai tana nuna wai sai an yi equality wai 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 wannan ai kun je da nisa ai, ku fara sakowa basics tukunna a gama. Turancin banzan da har yanzu bata ma riƙe shi ba tukun, shi kanshi turancin har yanzu taga taga take da shi, ta kama nan ta kama nan, ba a gama kwari a ciki ba tukun har yau, bare larabci kuma. Ai masu ƙaramin ƙwaƙwalwa suke tsayawa koyon turanci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai ƙaramin ƙwaƙwalwa shi ke tsayawa koyon turanci. Larabci ai shine yare. Hawa turancin da daga singular sai plural, daga singular fa sai plural shikenan. Ka je ka ga larabci, Kaga mufrad, kaga musanna, kaga jam'i. Daga nan za ka gane ƙaramin ɗan iska ne kai. Ku cuna mata larabci ku gani. Ai haba, kuna ɓata lokaci. Allah ku kyala wannan shirman. Kawai ai content da shi, ai ta content, ai ta yin content, ana samun kuɗi. Kowa ya ta content da shi, a ɗauka a yi, a reposting, a samu alheri. Amma a daina wani danganta wani musulunci. Yawa za a fusata ni.
Amma wannan bai fi ban tsoro. Na ji wani alƙali mai kaifin hankali, mai zurfin tunani. Wani yaro wai mahaifiyar ta taba, ya taba duki mahaifiyar ta waba, tana da matsalar biki irin wannan bukukuwan. Kawai sai ta kama ragon ɗanta, kawai sai ta siyar, ta yi hidimarta. Da yake yaron bai da hankali, bai da tarbiyya, gari na wayewa ran Litinin kawai sai ya maka mahaifiya a kotu. Tana gida sai aka kawo mata takarda. Wai mahaifiyarsa fa, ka san dai ana zama da jahilci ba a gane addini ko uwa fa, wai ya maka ta a kotu. Da yake alƙalin ma abocin hankali ne, ma abocin tunani ne, da ya zo ya ce, ya kuke da wannan yaron? Ta ce ni na haife shi. Ke kika haife? Ba rukun shi aka baki ba? Ta ce ba rukun shi aka baki ba, ba kuma tsintar shi kai ba. Ta ce wallahi ɗana ne ciki na. Kai ya kuke da ita? Ce ita ce mahaifiyata. Ka kawo ƙararta? Ya ce eh. Ya ce alƙali ya ce to ni zan sauka daga alƙalancin, zo ka hau kan kujera sai kai mata hukunci. Ya ce zo kai mata. Ya ce tunda nake shari'a ban taɓa ganin mahaukaci irin ka ba. To sai alƙali ya ce bari in muku hukunci. Ke fa sai kin kawo, ka san matsalar ta uwa kenan, in ba uwa ba a duniya zai wannan. Alƙali ce wannan ya kamata a mai horo tunda jama'a sun cika kotu, dan gobe mutane su gane darajar uwa. Amma wallahi tallahi lokacin da alƙalin ya sa a fara zabga ma bulala a Kano ba a wani wuri ba fa. Wai uwa sai ta fashe da kuka tana ce da alƙalin in ba zai iya ɗaukar bulala ba ne ai mun tashi. Malam kai ka san uwa kuwa? Uwa fa.